Allahu Akbar! Yanda mala'ika ya kawo wani bawan Allah taimakon gaggawa. Yanda wani mala'ika bisa umarnin mahaliccinsa ya kawo wani bawan Allah taimakon gaggawa, lamari mai cike da ban al'ajabi daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Hakika Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai, kuma mai yin yadda ya so ne a duk lokacin da ya ga dama. Shi kuma ikon Allah ya wuce tunanin mai tunani. Hakika akwai darasi mai girman gaske a cikin wannan bayani ko kuma tarihi da Sheikh Daurawa ya kawo. Wannan dalili ne ma yasa muka ga dacewar mu yaɗa shi akan wannan tasha ta Kundin Shahara. Wani bawan Allah ne dai yana cikin tafiyarsa a dokar daji, shi kaɗai, babu gida gaba babu gida baya, dama da hauninsa babu kowa sai shi kaɗai a cikin wannan dokar daji. Kwatsam yana cikin wannan tafiya shi kaɗai, kawai sai ya ga wani garjejen ɗan fashi ya tare shi, wanda ko da faɗa za su yi ba zai ɗauki komai a jikin wannan ɗan fashi ba. Haka dai suna tsaye sai wannan ɗan fashi ya razana wannan bawan Allah, inda ya ce ya maza maza ya kawo kuɗin da ke jikin shi. Bawan Allah kuma bai yi musu ba, nan da nan ya ɗauko kuɗaɗen jikin shi ya ce wa ɗan fashi gashi. To bayan ɗan fashi ya karɓi waɗannan kuɗaɗe sai kuma ya ce sai ya kashe wannan bawan Allah. Bawan Allah ya ce, ai na baka abin da ka nema, me yasa kuma zaka kashe ni? Ɗan fashi ya ce masa, ai ni dama abu biyu nake yi idan na tare mutum. Wato zan karɓi duk kuɗaɗen da yake tare da su, sannan kuma na raba shi da rayuwarsa. Wannan ita ce ƙa'idata. Don haka kai ma dole sai na kashe ka yanzu yanzu, duk da cewa na karɓi kuɗin da ke jikinka. To daga nan ne fa wani abin al'ajabi ya faru, wanda babu abin da ya nuna sai tsantsar ikon Allah. Bari da yanzu ku ji wannan bayani daga bakin malamin, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Ba wani mutum ne wani ɓarawo ya tashi a hanya ba, ya ce ba ni kuɗinka, ya ce ga su, ya ce kuma shirya in kashe ka, ya ce ba kuɗi kake so, ya ce ni abu biyu nake, in karɓi kuɗi in kisa. Ya ce to ba ni ba dama a raka'a biyu. Yana na cin adda'u waddawa. Ya sallah raka'a biyu, da ya ruku ya sujjada ya ce Allah na ba shi kuɗin kuma ya ce raina yake so, kafi ƙarfinsa nuna masa. A cikin sujjada bai ɗago ba. Akwai wani mala'ika yana saman huɗu, Allah ya ce kai masa agaji. Sai kawai mala'ika ya duro da siffar wani jibgegen ƙato, kawai kama mutumin nan sai ya mutsutsuka shi haka pieces ya zubar. Shi yana sujjada bai san me aka yi ba. Sai da ya ɗago, da tunda an ce an bashi dama ne raka'a biyu a kashe shi, ya raka'a ɗaya ya ta biyu. Ɗago wannan da zai yana jira yau ya ce to na gaba sallah, kai kuma sai kai aikin ka. Sai ya ga wani shirgegen ƙato a tsaye akan wannan, kuma gashi an mutsutsuka shi ya koma pieces. Sai ya ce to musifa ta ƙaru, wannan ya kashe wancan kuma wannan ya fi shi. Sai ya ce kai fa bawan Allah, ya ce ni mala'ika ne daga saman huɗu, da kace Allah ya kawo agajin nan shine ya turo ni, na mutsitsike shi. To da ka tashi kai tafiya ka baka da sauran tsoro, ka je har garin ku ba za ka ƙara haɗuwa da kowa ba. In ka haɗu da wani kuma ina nan a bayan na kallo. Haka ya kai gida. Ya wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alan lima yurid. Haka ya ta karantawa. Sai Allah ya sa ka mutsitsike shi kawai. In ka zama na Allah malam, mutum ɗaya sai ya cece ku.